الله أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin ƙara godiya wa Allah maɗaukacin sarki, musamman a wannan masallaci mai albarka mai tarin alkhairi, tare da kuma jagororinmu, musamman shi wanda yake a Doktor Al-Khalifa Sheikh Muhammad Al-Kabir Ibn Maulana Sheikh Aliyu Tsafe, wanda cikin sahalewansa da izininsa ake gabatar da wannan muhadara ta goron sallah. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga kuma wato babban haziki mai tarin baiwa, shine Imam Sheikh Ibrahim Ibn Sheikh Shehu Usman Sheikh Ibrahim Mai Ashifa, wanda yanzu ya gabatar mana da majalisi game da girmama athar na Annai Muhammad, khususan takalmin Annai Muhammadu, da manya-manyan iyayenmu da manya-manyan makaranta Alkur'ani. Saboda lokaci da kuma wato kasancewar maudu'in namu a taƙaice ne, a gurguje ne, ba zan yawaita ba, ba zan tsawaita ba. Ina makowa sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa, maudu'in da aka gabatar na farko, maudu'in da shi a Sheikh Ibrahim ya gabatar, maudu'i ne wanda ta kashe wannan maudu'in da za mu gabatar, domin a duk lokacin da aka ce za a yi magana akan Annabi, to mu kwaɗayinmu yana tattare da wajen da manzo Allah yake. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa: ala jalisil mukhtara bil hubbi mu'ridan anil giri ta'tilil matalibi min fawqi. Yace duk abin da kaji ana faɗi na mukami, a zo a ce maka akwai rijalil gaibi, akwai gausiya, akwai qutbaniya, akwai waye, akwai waye, ya ce duk wannan kau da kanka, jalisul muhtara, yi iya ƙoƙari ka zauna tare da Annabi Muhammadu. Amma idan ka zauna wajen Annabi bil hubbi, ka sa son manzon Allah a zuciyanka, mu'ridan anil gidi, kau da kai duk wani abin da za a kawo na hadara ta hurgo maka wannan, a ce kai kaza ne, kar ka damu da wannan, kai dai Annabi Muhammadu kawai. To ta'tilil matalibi min fauki, duk abin da ake neman sai ka sauko ka same shi, domin kai ka zo na wajen Annabi Muhammadu. To lokacin da na ji an ce wannan maudu'i za a yi shi ne akan takalmin ma'aiki, sai na ce to da muna da goron sallah kamar yadda muka saba gabatarwa, wanda muke gabatarwa tare da 'yan uwa, kuma lallai wannan kadiyar, wannan maudu'in yana ciki. Sai muka ce to tun da an ce za a gabatar, kuma a lokacin shi babban babanmu, malaminmu, shi Malam Mai Ashifa, muka ga shi zai gabatar da wannan topic ɗin, kuma alhamdulillahi ga shi wanda ya gabatar a maimakonsa, a madadinsa, ya ba wa maudu'in haƙƙinsa. Sai muka ce to wannan mu cire shi a ciki, mu jira sai an yi wannan jalsan, in ya so sai mu yi shifting ɗin karatun mu gaba. To na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske, musamman yadda aka wato jinjarin ɗin zuciyarmu akan Annabi Muhammadu. Mu jama'a ahalullahi 'yan ɗariƙa, musamman 'yan faida, wato a duk lokacin da ake maganar manzan Allah, kaman musayara ake da zuciyarmu, hujja zuwa yake ya same mu. Domin mu dai a ce dai mutumin da ya tashi yana jin Alburda, ya tashi yana jin Ishiriniya, ya tashi yana jin Hamziya, ya tashi yana jin Badamasi, har ya kai kwakwalwarsa tana iya ɗaukan diwanin manzan Allah da ake yabansa, kana tunanin yana da shakku ko ɗar akan girman wani abin da ya raɗa Annabi Muhammad? Wanda su suna mamaki, suna ce ga yadda muke girmama Shehu Ibrahim, ga yadda muke girmama Shehu Tijjani, wa'innan har ma wasu su yi ƙarya ce an bauta musu. Amma kai da kake karanta diwani fa, kai abin da kake ji fa, Shehu Ibrahim din in ya ƙara mukaminsa cewa yake walau kuntu na'alal lil amini la tammali muradi. Yace da zan samu na zamo takalmin Annabi, Duk wannan kwarmato da nake wajen neman annabi din, ni da na gode in na samu takalmin annabi Muhammadu kawai, in zamo takalmin manzan Allah. Shi yasa yanda muke girmama annabi Muhammadu, mu kan ba mu sanya abun yake ba, kuma muna fatan mu ci gaba da girmama manzan Allah. Duk abu in ya rabi annabi Muhammadu, to mu girmama wannan abun. To amma kasancewar maudu'in topic ne mai muhimmancin gaske, bayan da za a yi mu ce mun bar shi ga baki ɗayansa, sai dai komai namu muna mai da shi zuwa ga asalinsa, shine annabi Muhammadu. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ashe idan an ce za a tattauna akan abin da ya shafi siyasa, ko abin da ya shafi shugabanci, ko abin da ya shafi idara na mulki, ɗaya ne kaman ana ce mana mu koma rayuwar annabi ne. Domin a rayuwar manzon Allah za mu gane menene shugabanci, a rayuwar annabi za mu gane yaya adalci yake, a rayuwar annabi za mu gane kuma yaya ne ake siyasan na cikin gida, na waje, ijtima'iyya ne, kharijiya ne, dahiliya ne, abin da ya shafi alakan ƙasa da ƙasa ne, duka za mu gan shi a rayuwar annabi Muhammadu. Domin shi kaɗai ne yake da shumuliya a cikin rayuwarsa. Wannan shumuliyan ko da yaushe yana daga cikin khasa'is da mumayyizat na wato tarihin rayuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da zaka ɗauko shi ya gamsar da kai a rayuwanka, babu shi sai annabi Muhammadu. Idan ka ɗauko annabi Isa alaihi salatu wassalamu, kana bin sa kana so ka yi koyi da shi, to idan ka yi aure sai ka ga babu a tarihin rayuwarsa babu fejin yin aure. To ya za ka yi da matanka? Idan ta ɓata ma rai ya za ka yi? Yaya za ka yi in ka haihu? Shi bai haifa ba. Idan ka tafi kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, idan ka koma tarihin Annabi Musa sai ka ga babu yaƙi. To idan yaƙi ya zo ya cika, ya za ka yi? Shi Annabi Musa lokacin da Fir'auna ya bi shi, juyawa ya yi ya tafi. Kuma da ya tafin nan da ya zo sai kogi ya dake ta da sanda ta dare masa, kai kuma baka da sandan da zaka bigi wannan kogin. Kaga ashe baka da yanda zaka yi da wannan rayuwan, dole sai ka koma ka nemi ciko a wani waje. Idan ka zo kan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kana bibiyan Annabi Ibrahim, zaka zo ka ga Annabi Ibrahim shi ba dole ya kafa ba. Sai haka shi Annabi Ibrahim ba shi da rundunar mayaka, yaya ya gabatar da nasa? To duka zaka duba cewa haka zaka ga babu a ciki. In ka zo kan annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, shi ma zaka ga bai cika ba. Amma da an ce maka annabi Muhammadu, Allah ya ce shi ɗin nan fi rasulillahi uswatun hasanatun. A cikin rayuwar manzon Allah akwai abun koyi cikakke, babu wani abin da manzon Allah ya rage a cikin rayuwarsa, komai akwai shi. To saka cikin rayuwar annabi za ka samu abin da ya shafi wato gudanar da mulki, za ka samu abin da ya misali suwa ine ne shugabanninmu, ko me ake nufi da siyasa, yaya manzon Allah ya gabatar da nasa, wasu layi ne muke da su, wasu jan layi ne wanda muke da su. In ɗan siyasa yana so ya zauna lafiya da mu, dole zai kula da su. Sannan mu ko menene rauninmu a cikin tafiyarmu na yau da gobe? To abu na farko, idan an ce siyasa, su kullum suna duba ya manzan Allah yayi ne, mali walid duniya, ina ruwana da duniya ma tukunna. Shi su fi kullum abin da ke duba kenan, kullum yana hadarto Allah, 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 Allah. Saka girman Allah ya shafe mai ganin girman kowa. To kaga ashe ba zai yiwu ya zamo tasawuf ɗabakan bi ɗabakin ya tafi da neman duniya ɗin nan ba, musamman wajen ba ta ƙarfi da gyara ta, a lokacin da su kuma kullum gyara zuciya suke yi da karkatar da ita zuwa ga Allah madaukakin sarki. To a wannan mukami idan an ce siyasa, mu da akwai wa'inda su ma musulmai ne, amma sun kawo siyasa ya fi shika-shikan musulunci girma. Hasali ma suna cewa siyasa ya fi, a wajenmu haka yake? Siyasa yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci? Baya ciki. Shika-shikan musulunci guda biyar ne, daga shahadatu Allah ilaha illallah, sai kuma wa anna muhammadar rasulullah, sai kuma iqamus sala, ita'uz zaka, sawm Ramadan, hajjul bait. Wayannan su ne shika-shikan musulunci. Daga ran da aka ce siyasa ta fi sallah, to imma a ce ya fi la ilaha illallah ko kuma yana bayan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. To kaga dole yana cikin shika-shikan musulunci, amma mu a sanin mu siyasa baya cikin Shika-shikan musulunci. To amma a iya fahimtar mu, siyasa kalmar larabci ne, shi yasa ake cewa an ɗauko shi ne daga kalmar sasa ya susu siyasatan, ma'ana an ɗauko shi daga kalman ya yi shugabanci, yana shugabanci, shugabanci. Kalman siyasa kalman ta ma'ana shugabanci. Shi yasa al-Imam al-Fazazi yake faɗa akan Sayyidina Rasulullahi: afadan nada faidan wa a'mala sa'datan fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan imamun li rasulillahi bad'an wa audatan bihi yuhtamu dhikru al-jamil wa yubda'u. Ma'ana da ya ce siyasa a nan fasasa bi zakal khalqa, annabi ya shugabanci halitta, wasu ya musu da taushi, wasu ya musu da tsanani, sai da shi da su fahimci wato jagoranci na addini. Sabiya haka ba a iya cewa jagoranci za a yi shi mai sauƙi ne kawai, ko kuma ce za a yi shi mai zafi ne ga baki ɗaya. To idan muka duba, idan mun fahimci cewa siyasa yana nufin a kalmansa na larabci shine shugabanci, to me yake nufi a istilahi wajen malamai da kuma abin da yake wajen masana addini? Abin da siyasa yake nufi a wajen masana addini a taƙaice yana nufin ma'anoni ne guda biyu. Ma'ana na farko shine siyasa yana nufin wato alƙiyamu ala shay'i bima yuslihuhu, shine mutum a tsaya akan wani abu da abin da zai zamto ya gyara wannan abun, kowane abu ne dai ya zamo ya gyaru akan abin da ake so. To amma idan a musulunci ne, idan an ce siyasa yana nufin shine ri'ayatu shu'unil umma, kula da sha'annukan al'umma, rayuwar mutane, mu'amalan jama'a, dakhiliyan wa kharijiyan, rayuwa abin da ya shafi a cikin societinsu, abin da ya shafi a cikin ƙasansu, da abin da ya shafi wajen ƙasansu ko kuma cikin wajen al'ummansu. In kansila ne a cikin ƙwaryan unguwansa, da abin da ya shafi wajen ƙwaryan unguwansa. Idan ciyaman ne a cikin ƙwaryan local government ɗinsa, da abin da ya shafi wajen local government ɗinsa. Idan gwamna ne, abin da ya shafi state ɗinsa da wajen state ɗinsa, har ya kai ga shugaban ƙasa da abin da ya shafi wajen ƙasansa. Wannan shine abin da ake nufi ya zamo yana kula da wannan society ɗin ko wannan al'umman, abin da zai gyara su a cikin garinsu da abin da yake wajen garinsu. Wafka mabadi al-adli wal hikma, ya zamto abin da zai tabbatar da maslaha, bima yuhaqqiqul maslaha, daidai da mizanin da musulunci ya bayar na adalci da abin da musulunci ya bayar na hikima. Wannan shine abin da ake nufi da siyasa. Mafi girman hadisin da ke magana akan siyasa da 'yan siyasa, kuma yana yin magana ne akan tsananta musu, shine faɗin manzon Allah: kullukum mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku an ba ku kiwo, to saka ku makiyaya ne, kuma kowa a cikin ku za a tambaye shi akan talakawansa, akan abin da aka ba shi kiwo, me ya tsaya yayi domin ya kare haƙƙin Allah a cikinsu. Manzo Allah har ya fara bayyanawa, mace ma tana da kiwo ne, tana kiwo a gidan mai gidanta, dukiyansa da mutuncinsa. To haka uba akan 'ya'yansa da matansa, to haka sarki akan talakawansa, haka shugaba akan al'ummansa. Wannan yasa su sai da Umar ibn Khattabi ba sa yin bacci domin neman kuɓuta daga haƙƙin al'umma. Kada mutum ya karɓi haƙƙin al'umma sannan ya je ya kwanta ya ci, to lallai zai fuskanci mummunan hukuma ran tashin kiyama. Allah ya tsare mu. To idan mun duba wannan a taƙaice shine abin da ake nufi fi duniya wal akhirah, ya zamo yayi daidai da abin da ya shafi rayuwarsu a duniya da lahira. To idan wannan shine siyasa, ya zamto tun a asali annabi ya ba mu labari a cikin hadisin al-Imam Muslim radiyallahu anhu cewa shugabanni a addini su ne annabawa. Annabawa sun kasance tun kafin tun banu Isra'ila su suke kula da jagorancin al'umma. Mu kuma zuwa zamanin manzon Allah sai ya zamto shine annabi Muhammad. Da wancan aya da muka karanta wanda Allah ya shugabantar da shi akan kowa, ya mai da rayuwarsa ya zama madubin ganin kowa. Duk wanda yake son rayuwarsa ta kyau sai ya kalli rayuwar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan mun dubi shugabancin da annabi ya gabatar, littattafai ne malamai da yawa sun yi shi wanda ya ƙunshi wa'innan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Manzo Allah ya gabatar da shugabanci zuwa gida huɗu akalla. Na farko akwai as-siyasa ad-dakhiliyya, akwai shugabanci da annabi yayi tsakaninsa da sahabbansa a cikin gida. Wannan tsakaninsa ne Da sahabban da ke cikin garin Madina lokacin yana jagorancinsu, sannan kuma da Yahudawan ma da suke zaune a cikin ƙarƙashin shugabancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A nan Annabi ya yi amfani da abu na farko, shine tahqiqul wahda al-ijtima'iyya. Annabi ya haɗa kan al'ummansa, ya zamto ta hanyar yi ma kowa adalci, suka zamto hannu ɗaya ne akan wani ba su ba, har yasa aka rubuta saƙo na musamman, aka stamp, aka sa hannu, alkawari ne tsakaninsa da su wa'innan Yahuda wanda suke zaune da kuma duk wanda ma yake ƙarƙashin kulan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake son kowane shugaba ya zamto a cikin al'umman da yake tare da su, ya gabatar da wannan alwahda al-ijtima'iyya, ka haɗa kan al'umman da suke ƙarƙashin ka. Saɓanin shugabannin mu a yanzu, shugaba yana tsammanin mulkinsa ba za ta yi kyau ba sai ya raba kanku. Shi yasa abin da ke kawo irin su crisis ɗin nan da ake yi, yaƙoƙi da ake samu, yawan zagin malamai, yawan zagin manya, ya kai ga wannan, musamman a arewa in kun kula, wannan abin da shi ake amfani, divide and rule. Mutum zai zo ne a matsayinsa yana son shugabanci, to babban abin da zai yi a matsayin son shugabancin nan shine ya farraka kan al'umma. Lokacin da ake so a halaka mu, ya zamto babu shugaba daga cikinmu, abin da aka fara yi, sai aka duba suwaye masu mutunci, sai aka ce masu mutuncin nan su ne malamai. Waye wa'innan malaman? Su ne malaman addinin Musulunci. A wannan lokacin kuma duk garin da ka ɗaga yatsa, to za ka gano masu sufi ne wannan malamin, in ma ba Tijjani, in ma ba Kadiri, babu na ukunsu, sai dai almajirinsu. To sai aka fahimci cewa taɓa wa'innan malaman abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. To tunda ba zai yi ba, yaya za a yi a tubar da mutuncinsu? Sai aka ce to a sake ƙirƙiran malamai kaso na uku, domin idan har ka ce wannan malami ne, shi ma zai ce shi malami ne. Su ma sai su je su yi rawani yadda malaman suke rawani. Idan sun zo sai su hau mimbari, a maimakon su gaya mutane ƙala Allahu ƙala Rasulullah, idan su hau mimbari aikinsu shine zagin wa'innan shugabannin, su zuban musu da mutunci, su ci zarafinsu, wanda zaka ga malami kimarsa tafi na sarkinsu, kimansa ya fi na baturan, kimansa ya fi na shugaban. Ko me za a yi sai an nemi alfarmansa, amma sai aka haɗa shi da wasu wanda muna malamai suka zuban musu da mutuncinsu. Abin da aka fara yake na a karya shugabanci a arewa. Bayan wannan fa sai aka ce sai sarakuna, wanda su ne suke kula da martaban sarakunan gargajiya, su ma ana musu kallon kaman addini ake yi wa. To su ma sai aka ce to a hauta kansu, aka yi amfani da su, aka haɗa su faɗa da malaman gaske ɗin. Wa'incan malaman wanda su suke ba su kima, su suke ba su mutunci, sai aka sa sarakuna suka raina su. Sarakuna suna raina su, sai aka samu daman taka kan sarakunan. Sai zama yanzu sarakunan su ma mutuncinsu suna neman yadda za su yi su ja shi ma babu shi. To a ka'idan usra, bayan wa'innan sai shugabanni, sai masu dukiya. To masu dukiya kuma sai aka sa su gaba da almajirai. Shi dukiyan da ba shi da albarka, ai kana faɗa da Allah ne. Sai aka hana su fidda zakka, aka hana su taimakon talakawa, sai ya zamto da aka ga mai dukiya ya fi kusanci da abin da ya shafi batsala. Wannan yana ci abin da ya kawo mana bararraka. Yanzu kuma abin da wasu suka yi, kwangilan da suka yi na cin mutuncin malamai, su kuma yanzu sun zo ana kallon su a malaman, suna son kar aiwa malamai. Ba zai yiwu ba yanzu. An riga an sauko da wannan tebur ɗin malaman a ƙasa, kowa na takawa. Allah ya tsare mu. Shugabanci ba zai taɓa yiwuwa ba sai an samu martaban malaman nan wanda dai aka ci mutuncin sunan suka nufi Allah. Haka sarakunan nan da suka nufi kula da abin da ya shafi gargajiyancin, haka masu mutunci, masu dukiya, talakansa gaba ya shiga. To wannan yana nuna cewa al'umma tana neman in da ku yi kuka ba ruwana, in daga dama na ce a tsaye da albashinku ba ruwana, tunda ni ne mai faɗa mai yawun ƙarshe. Wannan kuskure ne na shugabanni. Idan dai Sayyidina Rasulullahi, Allah ya tabbatar mana cewa wa ma yantiqu anil hawa, ko motsi annabi ba zai ba sai an mai wahayi, amma sai Allah ya ce wa shawirhum fil amri, annabi kai shawari da al'ummanka kafin ka yanke hukunci. To ya za a yi shugabanni su toshe kofofin yin shawari tsakaninsu da al'umma? Wannan shine kuskure na biyu wanda ake samu a wajen gabatar da mulki, wanda duk shugaban da ke sai kawo gyara wa kansa sai ya gyara wa'innan. To wannan abin da ya shafi a siyasa ad-dakhiliya kenan na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya shafi kharijiyya, akwai irin al-mu'ahadat was-sulh, gyaran zama tsakaninsa da makwabta, kamar abin da ya faru tsakanin Najeriya da Nijar. Zaka ga a lokacin duk mai hankali Ya fahimci cewa lokacin da gwamnati take neman ta yi faɗa tsakaninta da Nijar, to cutan talaka take so ta yi. Babu wani alkhairi a cikin su cutan talaka. Domin ba yanda za a yi a ce ko mai gida ne ya tsokano makwabcinsa faɗa, a yi duke-duke da jife-jife, sannan ya fita da ya neman abinci. To idan wannan makwabcin ya dawo ila yara ne a ciki, kaga zai iya barna a gidan. To dole ne idan har shugabanci tana nan, dole ana buƙatar sulhu da zaman lafiya tsakaninta da makwabtansu. To duka wannan annabi yayi, ya tura sako zuwa ga irin Makokis, ya tura zuwa Sham, ya tura zuwa ga Rum, ya tura zuwa Kisra, ya tura musu kowanne jama'a annabi ya tura har zuwa Misran nan an ce saƙon ma'aiki ya iso sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin da ake fara buƙata kenan, abin da ya shafi kharijiyya da makamantansu. Sai abin da ya shafi gabatar da diplomasiya, a bashi adalcinsa. Sannan na gaba shine abin da ya shafi alƙiyada al-akhlaqiyya, shugabanci da manzan Allah ya yi, wanda wannan ya shafi kawai kyakkyawan ɗabi'a ne da kyakkyawan mu'amala. Shine abin da ya shafi irin tausayawa da yafiya, wanda da a iya cewa hukunci ta ce kaza amma sai ce ya yafi, wanda har yanzu haka ne. Amma mu shugabannin ma a yanzu in kaga sun yafe, to da manufa suke yafewa. Za ka je ka samu wanda yana firzin, la'alla tela ne aka kawo kaya yana ɗinki aka sace, ya shekara 15 a cikin prison, saboda an kama shi ba tare da sanin yan uwansa ba. Wanda ya kama shi kuma ya yi fushi, shi ma la'alla ya mutu ko kuma ya manta, shikenan. Amma sai ga ya zauna a prison ya shekara 20 ba a bincika ba. Wani ma bashin da ake bin sa bashi da yawa, ba a bincika ba. Sai a zo a ce wa'innan sun dan ta'adda ne ya kashe mutum kaza, sai shugaba ya ce to tun da ni ne shugaba na yafe maka, na baka sana'a, na baka jari. Kaga wannan promoting din ake yi na cewa kowa ya zama mai laifi, za a iya yafe masa in yi babban laifi, ƙaramin laifi ne ba a yafewa. Za a samu shugaban da ya yi sata da bairo, ya saci abin da mutum kusan 100,000 ya yi sanadiyar mutuwansu. Hanya ne ba a yi ba, an yi ta haɗari, a'a dam ne na ruwa ba a yi shi yadda ya kamata ba, an mutu. Shi kuma ya zo an ce an yafe masa, shugaban da ya zo ya ce ya yafe masa. Sai kaga wani shi kuma satan mashin ya yi a kasuwa, an burma mai kai, an fasa shi. Sai da duka babu adalci, babu tsari na hukunci. Allah ya tsare mu. To akwai abin da ya shafi jagoranci a cikin kowanne da makamantansu. To a gurguje yan uwa, sai da lokaci, mahallin tattaunawanmu shine shin mu siyasa a wajenmu yana da illa ne a ce sufi ya shiga harkar lamarin siyasa, musamman a ce ɗan ɗariƙan Tijjaniya yana da laifi ko wani illa ne shiga lamarin siyasa? Ba illa ba ne. Yana da kyau al'umman su waye su sani siyasa a wannan zamanin da zamanin baya ma ba illa ba ne. Illar siyasa yana zuwa ne ta hanyar da ka yi amfani da shi wajen cutar da addininka, ko ka yi amfani da shi wajen zaluntan al'umma, ko da ba addininku ɗaya ba. Amma idan da ka shiga harkar siyasa domin neman 'yanci wa al'ummanka da nema musu mafita da neman yin musu adalci, wannan abu ne ma wanda za a iya baka lada a kansa, sabida Allah subhanahu wata'ala yana son a yi adalci kuma ya rubuta haramci akan zalunci. To amma da yawa sai muke ganin kaman wani al'amari ne na abar wa 'yan duniya. Su kuma wasu daga cikin al'umma sun buɗe ido, sun farga, sun gane cewa da siyasan nan za su bi su illata mu. Da ana tattaunawa an fahimci babu dalili. Idan da a ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ne, ba za ka iya tattauna ɗan ɗariƙa ba, domin zai ƙarar da kai da hujja, don aikinsa la ilaha illallah ne, salatin annabi, istighfari. To kaga wanda yake da wannan, ya za ka yi ka yaƙe shi a ilmance? Ba zai yi ba. Sai suka ce to yanzu tunda ba zai yi da bakin alƙalami ba, mi da bakin bindiga. Sai suka tashi suka shiga cikin harkar siyasa, da siyasan nan suke mana illa. Za a shiga makaranta ka gani waje ne da an halatta ma kowa ya addininsa, hatta Kirista yana iya yin coci a cikin makaranta a garin Bauchi. Amma wanda suke majority 'yan ɗariƙa da za su yi la ilaha illallah a masallaci ma sai a hana su yi. Saboda me yasa? An yi amfani da wannan sigar bakin bindiga ɗin. Da yawa akwai ɗaliban da aka kore su a makaranta saboda an yi amfani da wannan illar ta siyasa.
Dalilin da yasa na kama wannan yana daga cikin abin da wajibinmu a matsayinmu na sufaye wato mu ɗariƙantar da siyasa, ba mu siyasantar da ɗariƙa ba. Siyasan mu musuluntar da shi, ba mu siyasantar da musulunci ba. Idan har wasu suna yin siyasan ta sigar wawaka da handama da zaluntar al'umma, mu kuma mu shige shi domin mu gyara wannan siyasar. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da ke shi kun sani shehi ne wayayye, don yana faɗin cewa saƙafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madihul Imam al-Hashimi wa fadluhu. Yace in dai ana maganan wayewa, wani malami ya waye, yace to ni wayayye ne, amma ya dai wayewa na da ilimi na duka yana cikin yaban Annabi Muhammadu. Tun shekaru aru aru Shi Ibrahim ya rubuta risala wanda yake magana akan 'yan siyasa da siyasa, da yadda za ku zauna da su, da irin yadda za ku fahimci yadda suka dosa, da yadda kuma za ku tsara tsarinku. Amma sai ya zama mun samu sakaci wajen mu kula da abin da ya shafi gyaran duniyanmu, ba mu tafiyar da shi guda biyu ba. Domin dama akwai rabbana atina fid dunya, wannan wanda Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khalaq. Akwai kuma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, wanda ya gyara duniya kuma zai gyara lahirarsa. To wannan shine abin da ake so ka tafi da kafafu guda biyu. Kada ka zauna kai ka ce kai kan ba ruwanka, Allah ya isa tsakaninmu da su, su yanda suka dama. To kana ɗaki sai ka ji kuma za su fito da kai, sai da bayan da za ka yi. Shi yasa wannan idan muka duba wannan risalar da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta, yau ya rubuta wannan risalan tun hijira na 1380. Kaga idan ka lissafa yau shekara 65, shekara 66 ma, hijira na 1380, kuma sai da ya bari ana filin taron maulidin Annabi Muhammadu. Ya ce wa al'umma wannan saƙo ne nake so na bayar wa dukkanin wanda yake da'awan sufi ne ko masoyin Annabi Muhammadu ne. Wanda yake da'awan sufi ne masoyin manzan Allah, to ga saƙon da nake so na bashi. Saƙo na farko shine imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace saƙo na biyu shine almunafasatu fi mahabbatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina son in ga kuna gasa cikin soyayyar manzan Allah. Idan wani yayi wa Annabi salati 1000, kai kai ƙoƙari kai 2000. In ka ji wani yayi hidima a harkar manzan Allah ya kashe 10,000, ka kashe 100,000. Duk abin da kaga wani yayi ka ninka don hidima wa manzan Allah. Alhamdulillah, wannan ana kwatantawa. Sannan yace saƙona na uku shine munafasa cikin soyayyar manzan Allah. Saƙona na biyu kai shine al-itqan fil ibada lillahi ta'ala, shine a tsawaita ibada, ibada ana yin shi da ikhlasi. Saƙona na uku shine soyayyar manzan Allah, ana munafasa. Sannan kuma saƙonsa na huɗu yace shine koyan karatu, kada mu sake da karatu. Idan mun kula a yanzu karatu mun yi baya da karatu, zaurukan ilimi duka suna kuka. Malami ma in yana da kishin karantarwa zai je ya zauna ne shi kadai, in ka buɗe littafi sai ka buɗe shafi har lokaci ya ƙure ba wanda ya zo karatu. Al'umma sun yi raɓa-raɓa da karatu. In ka je filin ƙwallo nan da ka ga matasanmu. Idan ka je makarantunmu na Alƙur'ani, in dai makarantar an wuce shekara 15, to mata ake samu zalla. Muna da makarantar da a shekara suna fidda mahaddata, amma abin da zai baka mamaki, shekaran nan da ya wuce, shekaran bara da muka je an fitar da mata guda 30, maza guda 12, na yi surutu. Amma da muka zo shekara na gaba kuma ya gashi an fitar da mata 60, amma maza guda 3. Ranan ban yi surutu ba, wala ban yi surutu ba. Sai abin da ya sa su wa'innan guda uku sun yi ƙoƙari ai. Saka in ka kula kuma da gaske haka ne, matan suna karatu, mazan ba su karatu. Shi yasa makarantun da makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka gane haka, sai suka buɗe makarantun mata. Kai masoyin manzan Allah ne, kana filin maulidin Annabi, kana da'iran wazifa, sai ka ce je su halakar da ke, je ki, je ki, je su halakar da ke. Sai ka ɗauki matanka wai ka kai ta makarantar da ake karantar da iyayen Annabi na wuta. Wal iyazu billahi. Kuma da yawa haka ne wallahi.
In ce to malam niya zan yi, ni ina kasuwa ne, amma na ce su je su karanta da ita, ai na san diyi ba za ta halaka ba. Eh, ya san diyi ba za ta halaka ba. Shine abin mamaki. Da ana duba makarantar a matsayin baɗalar da ake yi ne. To yanzu baɗalar ma mai sauƙi ne. Baɗalar mai sauƙi ne. Ƙiyayyar annabi da ake dasa wa mutane a zuciya a makarantu irin wannan ya fi haɗari. Na san mutumin da cikakken masoyin annabi ne. Bayi da wasu al'amarin manzo Allah, zai iya ba da ransa da dukiyarsa, amma iyalinsa mace ya tura ta sai gashi bata iya riƙe mai amana ba. Yaransa akwai wanda in yana hidiman annabi na kinsa. Kaga shi Ibrahim ya nuna mana tun a wannan lokacin mu tashi mu nemi ilimi. Mun bar makarantun ilimi a matsayinsu a watse. Yanzu dakta inda zai ba da labarin shekara 18 ko shekara 20 baya, ɗaliban da suke zuwa su taru a gabansa zuwa yanzu, idan zai baka labari shi ma yanzu shi yake neman ɗaliban su su karatu, Allah babu su. Wanda da zaka je makaranta wani lokaci za mu zo na karatu kaga an watse, ɗaya kawai ka karanta littafin ranka yana ɓaci saboda baka da lokacin da zaka yi karatu. Ka ɗauki littafi ɗaya ne ka saba a yi da'ira uku, da'ira ɗayan man kawai wata ba za ta zo kanka ba. Amma yanzu za ka je ka ga zaurikan nan gabaki ɗaya babu ɗalibai. Wannan illan ko ba wani abu ne, ɗeban ɗaliban aka yi aka mai da su masallaci. Subhanallah. To a gurguje na ƙarshe, an ɗebi ɗaliban an mai da su masallaci, wai sai aka ce musu ku daina zuwa gaban malamai, ku zo masallaci za a ba ku ilimi. Allah ya sauke. Abu na biyar shine yin ƙoƙari akan kiyaye sunnan manzon Allah da sallah. Abu na shida shine yin aiki da neman abun hannu. Kada mutum ya tsaya wannan ba tare da yana neman abun hannu ba. Yace wannan shine wasiyata. To abu na bakwai shine Ibrahim ya ce siyasa. Gashi sai yanzu ma na shigo wajen kuma lokaci ya kare. To batun siyasan nan, abin da ya fara cewa shine as-siyasatu innal islam ma farraka bayna ad-dawlati was-siyasa. Yace musulunci bai raba tsakanin daula na musulunci ba da siyasa, musulunci bai raba ba. Farijalid dini yumkinuhum an yakunu rijalis siyasa. Rijalis siyasa ya ce wanda ake ce musu malamai a addini suna da dama kuma su zamto 'yan siyasa don su kwato siyasan daga mummunan aikinta. Walakin muslim, sai dai musulmi, siyasatuhu fi raf'il islami qawlan wa fi'lan. Shi shugabanci na musulmi abin da ke kula da shi kawai, me zan yi in ɗaukaki musulunci, in yi promoting ɗinsa, shi abin da ake son musulmi ya yi. Wa man ana fi siyasati tabayun ad-din limalin aw jayin fa ka'annama ba ukhrahu bi dunyahu. Duk wanda ya je shi harkar siyasa dan kawai duniyarsa, ya taimaka dan kawai neman ɗaukaka ko neman a mutunta shi ko ya zama ya samu kwambai ko wani abu, to wannan ya bar duniyansa ne, ya bar lahiransa ne, ya zaɓi duniyansa. Anan Ibrahim ya yi magana akan abubuwa guda biyu a cikin siyasa, shine mudahana da mujamala. Mudahana da mujamala. Wayannan abubuwan yan uwa mun samu illa ne da rauni a wajen 'yan siyasa. Kafin mu kira ga 'yan siyasa, shine na farko muna da tasahul. Tasahul shine sakaci wajen bin haƙƙi, sakaci wajen bin diddigi da ba mu haƙƙinmu wanda yake wajensu. Idan muka kwatanta da 'yan uwanmu, zan buga muku misali da wani abin da ya faru. An yi taro tare da wannan shugaban ƙasar na yanzu a Kano, a Africa House. Lokacin da ya zo aka haɗa taro, an haɗa dukkanin malamai, malaman ɗariƙa suna nan, na Tijjaniya, na Ƙadiriya suna nan, sannan an kira malaman ƙungiya su ma suna nan. A wajen abin da ya fara cewa shi abin da ya sani ma ɗariƙan Tijjaniya ne, gidansu da garinsu abin da aka fi ɗariƙan Tijjaniya ne. Wannan gaskiya ya faɗa. Ya ce kuma insha Allahu in ya samu mulkin nan zai ba da minista mai yan ɗariƙan Tijjaniya, sannan kuma zai ba da minista wa Ƙadiriya, zai bayar ma ɗaya ƙungiyar. Amma abin da zai ba ku mamaki, yanzu da za a ce ka buɗe idonka ka duba ka nemo wani minista ɗan Tijjaniya a wannan mulkin, da Allah akwai? Babu.
Ka nemo ɗan Ƙadiriya wannan mulkin da Allah akwai, ba za ka samu ba. Amma su kuma za ka samu minista, alminista wa ziyada, alminista wa ziyada. Shugaban izalan Kano wanda yake riƙe da shugabancin ƙungiyar izala, malami, shi aka ɗauka aka bashi NAHCON, shugaban ma'aikatan alhazai na ƙasa gabaki ɗaya, wanda wani ministan yana neman a bashi mataimakin wannan kujeran, ba wai a bashi wannan kujeran ba. Sai da a yanzu a yau hakan nan ana lissafin mutum kusan 40,000 da wani abu ne za su tafi aikin haji. Ka lissafa mutum 40,000 ɗin nan, 8 point something million, in ka tara zai baka biliyan nawa ne? Duka wannan ƙarƙashin idararsa ce. Akwai wata kujera da za baka addini ta wuce wannan? Ku duba ita gwamnatin kanta tana korafi, an ba da kujeran amma an mai da shi family and friend. An ba da kujeran an mai da shi family and friend, an mai da shi son zuciya. A cikin malaman sunna akwai wanda matansu ma yanzu su ne ma'aikata a cikin wannan ma'aikatan NAHCON ɗin. Matansu nawa ne mu muke da shi? Nawa ne jama'an mu? Mu abin da muke magana fa, ba mu da matsala da izalan mutum, ba mu matsala da kirista ma, matsalan mu da kai kar ka zo baka mana adalci. Ko ɗan ɗariƙa ne in bai mana adalci ba, ba ma son shi. Abin da muke nema kenan. To muna da kuskure, muna tasahul. In gwamnati duk abin da ake muna sane. Har yanzu ana taro, za a tara malamai 250, amma idan an tara 250 nan kusan nawa da a samu yan ɗariƙa? Mutum uku. Sauran duk bakan ɗin izala ne, ko kuma wasu salafiyya ko wasu ƙungiya. Amma ba za ka samu na musulmai wanda suka yarda da kowane musulmi ba. Za ka ji an yi taro a ina ne? A fadan tsaro ne, fadan shugaban ƙasa ne, kullum kuma muna sane da abin da ake. To wannan abin lokaci yayi da mun daina shiru. Duk wanda muka ga bai ba mu haƙƙin mu ba, za mu yi magana, domin mun gane illan ƙarshen abin mu ne zai dankwafar. Idan kuka bi abu na biyu shine rashin adalcin nan da ake mana. Mu ne majority a ƙasar nan, mu muke da jama'a, mu ne muke ƙauyuka. Wasu wajen ma in ka gaya musu na gidan ma ba su santa ba, amma kuma su da su dangwala, su za su zaɓa. Sai ka kuma an ɗauko wanda baya daga cikinsu, bai yadda da addininsu ba, bai yadda da aƙidansu ba, kuma an shugabantar da shi a kansu. Wannan tafiyan da muke yi a haka dole mu gyara wannan abu. Sannan abin da ya ƙara cutanmu shine wanda wannan abu ne wanda wato yana cin mana rai, shine hadafi. Wani irin hadafi muke da shi a shugabanci? Yanzu da za mu yi faɗa, mu yi magana, mu ce ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, da za a samu a ce to shikenan a cikin ku ku ba da wasu. Idan aka samu mara hadafi, sai kaga kawai shi ya je ya zauna yanda ka san gunki, ba zai amfane ku ba, bai san gwagwarmaya ba, hasali ma ranku yayi ta ɓaci, gwamma ma ya dawo ya zauna kawai. Wallahi gwamma ya dawo ya zauna. Mun rasa wakilai a cikin gwamnati, mun rasa wakilai a gwamnati. Idan da ka duba kurkusa, kada ka tafi zuwa ga wani waje. A yanzu a haka ana kyautata zaton gwamnatin ƙaura, wannan gwamnatin ƙaura ta yi ƙoƙari wajen ta gwada yin adalci ma sauran aƙidu har da Kirista. A fafaɗin gaskiya kenan. Amma duk da haka idan ka duba mu ba mu fi kaso 10 aka ba mu ba, su aka ba su 90. Bai fi kaso 10 aka ba mu, su aka ba su 90. Yau idan ka duba ka ce wani position ne wanda za a nuna maka wannan, a ce maka wannan ɗan ɗariƙa ne mai girman position, ba za ka samu ba. Amma da an faɗa maka za ka ga a Bauchi ma wanda yake riƙe da wato fannin ma'aikatan aikin hajji gaba ki ɗaya ɗan limami ne a tafiyan izala. Ba ma jayayya da abin da Allah ya bashi, ba ma suka, amma kuma mu muna da haƙƙi namu, muna da haƙƙin irin wa'in namu. Da yawa abin da muke samun matsala ba a yi mana adalci ne. Nawa ne wa'inda yanzu gwamnati yanzu idan da a tafi aikin hajji kusa ido, muna ganin tantan alhazai, tanti na alhazai. Alhazai nawa ne suke tafiya daga jihar Bauchi? Alhazai nawa ne suke tafiya daga Najeriya? Sai ka je ka ga a tantin ba malami sai dan ƙungiya. Mun taɓa yin magana da wani daga cikin manya ƙasar nan, ya ce wallahi mazauni ma bai samu ba sai da abotansa da wani malami ne ya ce da Allah a ba mu wannan mazauni, shi ma malami ne sosai. Wai a ɗariƙa mun rasa malamai ne, mun rasa shugabanni ne, babu wanda za a ba su wani position ne a addini ko a ba su wani position a gwamnati. Yanzu dai ina idan na yi haka a gefe na dai Dakta ne a gefe na.
A gefe na dakta ne a gefe na. Wa'inda ake ba su matsayin nan sai ka ga ma wani ma la'alla ma bai digiri na biyu ba ma balle digiri na uku. Ashe abu ɗaya ne kawai shine shirinmu ya sa an mai da mu haka. Saka yan dariƙa ku buɗe idanku, wanda ya muku shine naku. Don akwai wayan da 'yan siyasa suke mana, wannan wayan da suke yi mana wayo ne wanda mun jima da gano shi, kuma dole mu gaya wa mutanenmu. Idan ba mu faɗi wannan wayan ba da ake mana, dan da mu yawo yanda kuka ga yawon maulidi haka za mu yawo, kuma wallahi ba iya Bauchi ba, jiha jiha za mu bi. Kun san dalili? Shine wayan da suke mana. Yanzu idan an tashi yin kaso a gwamnatance sai a kasa kason gida 10. Idan an kasa gida 10, mu misali yanzu, misali in buga mana misali a Bauchi, sai a ɗauka kaso 2 sai a kawo wajen Maulana Mashi Usman Bauchi. Ai kowa alhamdulillah, Allahu akbar, ko ba haka ba? To shikenan sai a ce to kaso ɗaya ƴan ƙungiya number 1 ku zo ku ɗauka naku. Sai a tara su da a ce kun ga su kaso ɗaya aka ba su. Sai a sake ce number 2 ƙungiya ku sake zuwa ku ɗauki kaso na biyu. Number 3 ƙungiya salaf ku zo ku ɗauka, da'awa ku zo ku ɗauka, ƴan matan kaza ku zo ku ɗauka. Sai ka ga kaso 8 ɗin nan duk su suka kwashe shi. Wai shin mu a ɗariƙa babu zawiyoyi ne? Babu su ne? Kuskuren da muke yi shine ana haɗuwa ne a addini, amma a neman duniya kowa yakan ce ina nawa. A neman duniya haka ne. Shi yasa ake so kowa ya ƙungiya. Idan kuka ji an yi alheri a wannan zawiyan, alhamdulillah, ku taya su murna, kowa ku ce mu ma zawiyan mu ina namu alkhairin. Domin in kun yi shiru ku sai a haɗe ku a kaso ɗaya, kuma kaso ɗayan nan lallai bai ma isa ba. Yanzu kamar shehi yau in ka zo ka bashi kaso 2 a kasan da zaka ba malamai a Bauchi, ai kai kasan ya kasa masa, wallahi ya kasa masa. Yanzu misali a nan abin da yake ake na alkhairi, Allah ya saka ma gwamnatin Bauchi da alkhairi, ta ba da makarantar Kangere wa Maulana Sheikh Usman Bauchi, ta yi wasu ayyuka kamar misali a ce gina masaukin baki, ko ba haka bane? Amma idan ka koma ka kalli abin da aka yi ƙungiya fa babban abu ne fa. Ka duba masallacin Idi da masallacin Juma'a an gina ma ƙungiya lamba 1, ƙungiya lamba 2 an je an bata waje kaza, ƙungiya lamba nawa, duka zaka dinga gani lamba nawa lamba nawa. Sai in ka taro ka ce kai ashe wallahi ma utitum akbar min ma utina. Ƴan uwa shine ai da gaskiya ne, gaskiya ne, har wanda ya mutu ma da yaƙi sosai. Ƴan uwa wannan maganganun ba fa karku ce wai maganganun ɗaki ne, ba na ɗaki bane, wala a teburin mai shayi za a tattauna shi. Saka wannan mu waye mu buɗe idan mu. Na ƙarshen ƙarshe shine mun yadda da istikana ne, mun yadda da istikana shine da muna sane he mai shiru, da yardan mu ake cutan mu ake ƙwaran mu, da yardan mu za mu yi shiru kuma da shi ake ƙwaran mu. To dole muna buƙatan tau'iya. Tau'iya ɗin nan awareness, ana kiran mutane a farfado da su. Duk wani tactics da 'yan siyasa suke yi da shi yake ƙwaran mu, mu ce bai mu yadda ba. A ka'idan duk ɗan siyasan da zai zo akan yi yarjejeniya a rubuta takarda, kai ne ɗan siyasa. Illan da muke samu shine in ba samu wakilci na gari ba, za mu yi ta kukan kuma mu yi faɗan wasu daban. Shine da a rubuta takarda, me ne abin da za a bamu? Ai kamar an yi irin wannan ɗin a gwamnatin take ci yanzu, ta ce za ta bamu minista, har yanzu babu, har yanzu babu. Abubuwa suna ta faruwa a federal ɗin nan ba wasu malaman ma ciki. To abin da kake so misali, za mu ce wani mukami za a bamu, za a ba ku kwamishina kaza, za a ba ku kwamishina kaza, sai an faɗa duka mun gani. Amma ɗan siyasa sai ya shekara 8 na zaluntan ku, daga lokacin siyasa ya yi kawai sai ya ce a shirya mun moto zan je in gaida Maulana Shehi. Kawai yana zuwa sai ce ku mun hoto, ku mun hoto. Idan lokacin azumi ya yi ko kuma lokacin maulidi ya yi, kai ya ce ku nemo mun hoton Shehu Ibrahim, a nemo hoton Shehu Ibrahim. Ai su da an ce Shehu shikenan ka kashe su. Sai a ɗau hoton Shehu Ibrahim ko ya yi posting, ko sai ku ga gwamna ga hoton Shehu Ibrahim, ku ce Allahu akbar, masoyin Shehu Ibrahim, masoyin Shehu. Ƴan uwa, wayannan abubuwan kuna tunanin har yanzu wayanmu bai wuce wannan ba? Saka wannan yasa kar ya burge ku idan kun ga wani malami yayi, wani dan siyasa yayi hoto da wani malami, ko yayi hoto da wani shehin ku, ta yi shehin kuma abin da ya ga mashi a sirri ba ka mana adalci. Akwai dan siyasan da ya zo gaban shehi aka yi hoto, da na je na tambayi ba'isi, wallahi wanda suke wajen shehi ya ce ban yadda da wani ba, ba na son shi, Ba yi da gaskiya, ba yi da amana, kuma dan takarar shugaban kasa ne. Shi ya gaya mai wannan magana, ya ce amma ba dan suwa ne ba ma wallahi ba ka zo yadda nake ba. Amma an yi hoto, iya wannan hoton kawai wanda ya ce shehi ma yadda da shi, alhamdulillah. Kai ba mu kar a sake mana wannan abu. In dan siyasa ya zo, me ka mana, me za ka mana, me ka mana, me za ka mana? Idan har da gaske ne sai ce mana to alhamdulillah, na yi wa shehi kaza, na yi wa shehi kaza. Kamar yadda yanzu idan mun duba, Balawunti ya gina masallaci wa shehi, mun yi bayanin abin da gwamna shi ma ya yi wa shehi, mun yi bayanin kaza, ko ba haka ba ne ba? To amma kun san raunin mu ya sa yanzu Balawunti da irin alkhairinsa, kawai jin labarin da aka fara 'yan Bauchi suna kiransa ya zama gwamna, ya zama kaza, har ya kai ga cewa zai iya zuwa Bauchi ya je Gwallaga ya sallah. A bar wannan, bar wannan. Sai aka je zo Bauchi, amma sai ya je Gwallaga ya sallah, ga masallacin shehin azumi. Sai da me samu mutanen mu in dai kawai ka ci bakin su shikenan shiru zani. To wallahi kamar yadda na faɗa, wannan ka'idan mun daina shi. Duk wanda ya mana alkhairi da a ji a bakinmu, duk wanda ya cutar da mu za kuma a ji a bakinmu. Sai da mun fahimci cewa da haka ake karɓar yancin wa za mu karɓar yancinmu. Kuma muna kira ga 'yan siyasa, ku yi mana adalci, ku yi mana adalci. Mu ma 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi akan dukkanin abin da ake bayarwa, kuma mu ne majority. Idan har ana son yin adalci, to shine a ba ma kowa haƙƙinsa. Mu ba mu ki ɗan izala ba, ba mu ki ɗan ƙur'aniyun ba, ba mu ki ɗan shi'a ba, ba mu ki kirista ba ma. Abin da muka ƙi, azzalimin da zai zalunce bai ba mu haƙƙin ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.